Sama har ƙasa. Haka kuma da yadda Allah Subhanahu wata'ala, Allah zai canza mana Bola Tinubu daga APC, insha Allahu, a koma mai girma Atiku Abubakar zai zama shugaban ƙasa da ƙarfin ikon Allah. Wannan canjin da kake gani, guguwar da ta taso, to da yadda Allah Subhanahu wata'ala sai ta kaɗar da dukkan shugabannin da ba su yi mana an ƙasa. Lokaci ya yi, 2027 za mu kada Bola Tinubu, za mu kada gwamnonin da suka yi yadda mutanensu sun zama bayi suna haɗinta su, insha Allah 2027 kaga.
To kamar da kafin mu shigo jihar Kano, makon da ya gabata kayi wasu maganganu akan Alhaji Atiku Abubakar akan cewar shi ne mafita ga al'ummar ƙasa da zai kawo sauyi kamar yadda kake tunani.
Gaskiya ne.
Kuma sai gashi jim kaɗan da yin waɗannan maganganu naka, sai gashi an fito da wata gida ko ƙungiya ce mai kira wadda ake kira da G100, wadda take rajin ganin ta haɗe kawunan 'yan takarar nan na shugaban ƙasa, kamar yadda kake magana cewar a nan jihar Kano za a tantance mutum ɗaya a ciki a zaɓa, da nufin yadda za a samu sulhu a tsakaninsu su mara wa mutum ɗaya domin a samu sauƙin tunkarar shugaban ƙasa da gwamnatin jam'iyyarka ta APC. Wannan yunƙuri ban sanya ka kalle shi ba, duk da an ganka kuma daga bisani kun yi wata ganawa da kai da Alhaji Atiku Abubakar ɗin a dai wannan makon da muka yi ban kwana da shi ɗin.
To wannan ƙungiya G100 kenan ko? Ina yaba musu kuma na yarda da su, kuma niyyarsu ta alheri za ta zama tabbar. Ai taron dangi, sai mun yi taron dangi za mu kada gwamnatin Bola Tinubu.
Kai ma ka yarda cewar akwai ƙarfi gwamnatin tana da shi.
Ni ma na yarda Akwai ƙarfi wannan ƙungiya 100 G100, mutanen da suke ciki jarumai ne, ko da ban san su ba, tunda sun fito sun ayyana. To za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da su tun daga arewacin Najeriya zuwa kudancin Najeriya zuwa yammacin Najeriya, mu ga mun yi ƙoƙari mun haɗa kan su 'yan jama'iyya da yadda Allah Subhanahu wata'ala mu tunkari Ahmad Bola Tinubu. Yanda aka kada APC a Osun, haka za mu kada Ahmad Bola Tinubu a Najeriya da yadda Allah Subhanahu wata'ala. Kai babu ɗan arewan da za ka yi masa maganar Tinubu ka ga bai canza maka fuska ba. A talakawa ba na jin, saboda ba don wani abu, maganar tsaron nan, maganar rayuwa, maganar ƙarin man fetur ɗin nan da sauransu. Wannan abin yana ciwo talakan arewa watan tuwo a ƙwarya. Ba shi da sakewa, ba mu da amintakar junanmu, saboda abin da aka ƙirƙiro mana shi, tashin hankalin nan na rashin zaman lafiya ya shafi kowa, ya shafi mutumin birni, ya shafi mutumin ƙauye. Tsadar rayuwar nan ta maganar man fetur ɗin nan ta sa zumunci ya yi ƙaura. Saboda misali, in za ka nan da nan ko a nan cikin gari, za ka akwai inda za a kai ka a ₦1,000 a nan cikin garin Kano, akwai inda za a kai ka ma a 2,000 wallahi. To ina ga ƙauye? Don haka wannan masifar ta mulkin APC ta damu kowa. Don haka G100 ɗin nan za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da su, yayi daidai. Kuma in aka haɗa ƙarfi da ƙarfe a fito da ɗan takara guda ɗaya, to kwatan ko mara kare ya san cau. Wa za a fito da shi a ƙasar nan Najeriya wannan ike da goyon bayan al'umma ƙauye da birni, ike kuma gogaggen ɗan siyasa, gogaggen ɗan kasuwa, tsohon gogaggen ma'aikacin tsaro na ƙasa, wannan mukaminsa ya kai har kusan mataimakin shugaba na kastam, idan ba Atiku Abubakar ba? Shi shi kaɗai ne yake da wannan rawanin. A kudu shi yake da wannan rawanin, a yamma shi yake da wannan rawanin, a gabas shi yake da wannan rawanin, a yamma ma shi yake da wannan rawanin.
Wai duk cikin 'yan takarar yanzu da suka bayyana?
Duk cikin 'yan takara suka bayyana ba mai capacity mai girma Wazirin Adamawa. Shi kuma ida ce mu bi. Sannan ina da shekaru na hankali, ina da shekaru na tunani, ina da shekaru na mutuntaka, ina da shekaru na zumunci, ina da shekaru na adalci, ina da shekaru na hangen nesa, sannan ina da shekaru gogayya da ma'amala da al'umma ta yau da gobe. Don haka ba mu da zaɓi a ƙasar nan sai mai girma Atiku Abubakar. Shi ne kaɗai muke tunanin ƙasar nan halin da ta shiga zai iya fitar da mu da yadda Allah Subhanahu wata'ala.
Don haka mutanen Najeriya da mutanen Arewa, ku fito afuwajan afuwajan mu yi Atiku. Yanda aka kada gwamnan APC a Osun State, haka za mu kada Bola Tinubu a Najeriya da yadda Allah Subhanahu Wata'ala. Duk wani shiri nasu, Ubangiji Subhanahu Wata'ala zai ba mu nasara a kansu. Mu mun dogara da Allah Subhanahu Wata'ala, mun dogara kuma da yawan masu zaɓe da muke da su wanda za su goyi da bayan Atiku a Arewa. Kuma ina so in wa mutanen Kano albishir. Atiku zai zo Kano, zai yi kwana 10 zuwa kwana 7.
A nan jihar?
A nan jihar Kano. Zai sadu da dukkan wasu 'yan ƙungiyoyi, zai sadu da 'yan siyasa, zai sadu da mai ake cewa kamar guragu da sauransu.
Masu buƙata ta
masu buƙata ta musamman. Group group duk zai sadu da su, zai nuna musu manufarsa. Manufarsa a samu ci gaba a Najeriya, manufarsa a samu ci gaba a Najeriya, a samu kuma kwanciyar hankali da tsaro a Najeriya, baran ma arewacin Najeriya. In ka ji yanda Atiku ike cin alwashi akan wannan rigima ta 'yan Boko Haram da 'yan ISWAP da kuma 'yan kidnappers ɗin nan da kuma 'yan menene, wallahi in gaya ma gaskiya, idan yana baka magana yanzu sai ka ganin sai ya turbine ya ɓaci.
Wai abin yana damunsa kenan?
Abin yana bala'in damunsa. Shi yasa muke cewa ɗan adam shi ba a halicce shi akan kai ya kuskure ba. Da Allah ya sa ɗan adam ba zai kuskure ba, da ya juyar da mu yayi wata halittar da za ta saɓe shi domin ta nemi tuba ya gafarta mata. Ko da Atiku ya yi wasu maganganu, sai mu duba yanzu Atiku abubuwan da na baya ya yi kuskure kuma ya tubarwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Mutum nawa ne da ba sa kishin ƙasa su zo su zama 'yan kishin ƙasa? Mutum nawa ne da suke kishin ƙasa su zo su zama waɗanda ba 'yan kishin ƙasa ba, kamar waɗannan gwamnonin da muke da su, waɗanda suke zaluntar al'ummarsu? Sun hana su ruwan sha, sun hana su ilimi, sun hana su duk wani abu, hanya mai kyau babu, sai ƙarya da zancen banza. Wannan yake duk zaka ga abun mamaki ne. To mai girma Atiku Abubakar yake cewa ni yanzu burina a Najeriya, yace wallahi kwamanda bana burin komai, na rantse muku da girman Allah. Atiku yace in dai wannan mulki zai same shi ba zai taimaki 'yan Najeriya ba, Allah kada ka bani wannan mulkin, billahi allazi la ilaha illa huwa. Haka Atiku ya faɗa a gabana.
To yanzu dama maganar da nake so na ji, zaman da kuka yi ko ganawar da kuka yi, wani abu kuka tattauna a wancan mako da muka yi ban kwana da shi?
Wallahi duk abin da muka tattauna shine maganar ya za a yi Najeriya a bata ta samu ci gaba, ya za a yi tattalin arzikin Najeriya i gumbara, ya za a yi 'yan Najeriya a fitar da su daga wannan hali na masifa da suke ciki, ya za a yi a samu haɓakar noma a arewa, ya za a yi a samu haɓakar kasuwanci. An kore dubunnan shanu duk an je an sayar da su, kuma wannan 'yan kidnappers ɗin da wannan masu satan mutanen, kai idan ba lauje cikin naɗi ba, a koro shanu guda dubu da wani abu tafiya suke a ƙasa, ba laya ɓata aka musu ba, ballantana a ce kowace an rataya mata ta ɓata ba za ka ganta ba. A ce har a zo a kawo motoci a yi lodin su a tafi da su a je a sayar. Dan Allah akwai tunanin hankali a nan ka ce babu wani lauje cikin naɗi? Ƙarya ne. Akwai lauje cikin naɗi, akwai waɗanda suke benefiting ɗin wannan rigimar a cikin al'ummar Najeriya. To Atiku wannan yana masa baƙin ciki, wannan yana damu mai girma Atiku. Mun daɗe muna maganganu da su da shi, wata kuma magana ta sirri ce, sai ya hau shugabancin ƙasa sannan za mu bayyana ta. Amma ina gaya maka, wallahi ƙasar nan duk lokacin da Atiku ya zama shugaban ƙasa, kaga wata ukun farko za a fara ganin canji. Shekarar farko kuwa ba sai mun fito mun cewa Atiku wani mutum ne ba, su da kansu talakawan za su yaba da cewa Allah ya kawo mutumin da yake jin tausayin su, Wazirin Adamawa. Shi isa babu abin zaɓi irin Wazirin Adamawa. Wannan ƙungiyar ta G100, lalle ku tashi kai da fata da mu da ku, mu tsaya mu ga mun fito da ɗan takara ingantacce wanda yake jarumi mai ƙarfin zuciya irin Atiku Abubakar, domin duk 'yan takarar lawashi ne, babu wannan izama muruci. Ka san shi murucin ya tashi fitowa da ƙarfinsa yake fitowa, kuma gan shi sanƙanƙan, in za ka karya shi ma sai ka ɗan wahala tukunna sannan ka bare shi. To haka Atiku yake, zuciyarsa tana da ƙarfi akan Najeriya, Zuciyarsa tana da ƙarfi akan 'yan Najeriya, zuciyarsa tana da ƙarfi a arewa, zuciyarsa tana da ƙarfi akan a nemo wa mutane haƙƙinsu. Shi yasa muka ce duk wata magana da kai duk wani abu da Atiku yi, 'yan Najeriya mu mun yafe masa. Don haka ya nemi yafiyan mu, mun yafe masa. Yanzu Atiku fresh ne shi, a kwali muka ɓare shi.
A kwali?
Wallahi a kwali muka ɓare shi.
Shekara 80 da wani abu.
Ko shekara 80, wallahi yanzu mun ɓare shi a kwali. Kuma in gaya ma gaskiya, yanzu ya zama farin wata ɗan daren 15 mai hasken gaske wannan al'umma suke so.
To ta ina kake tunanin cewar ƙuri'a za ta iya faɗawa kansa a ƙarƙashin wancan yunƙuri da ake yi na gorawa na marawa mutum ɗaya baya a cikinsu?
To an ce ido ba mudu ba, ya san kima. Su 'yan takarar sun san waye ifi cancanta. Daga zaɓen da aka yi na 2023 za ka ga cewa waye yake da yawan ƙuri'a. Bola Tinubu ne ya huce shi, miliyan 6 ya samu da wani abu, sannan Obi yana bin sa. To mutumin da yake da magoya baya miliyan 6 waɗanda aka jefa ƙuri'a, kuma bana ta ƙaru saboda wahalar da muke ciki a arewa, muna faɗa wa mutane gaba ɗaya kowa ya fito ya jefa ƙuri'a. Na yi maganan nan jiya, nake cewa kada ku zo ku zama ragwage ku ringa kun jefa kun jefa ba abin da ya canza. Ƙarya ne. Duk abin da ka sani a wajen Allah ka roƙe shi, in ka roƙe shi aikinka ka roƙa, sai ka bar wa Ubangiji ya cika shauran. Haka sunna take. Don haka maganar kun jefa kun jefa ku samu canji ba, to idan kuka kuma daina kuka ci gaba da waɗannan takadararrun shugabannin marasa imani da suke sukuwa a kanku, wallahi rayuwar ma ta Kano da rayuwar Najeriya sai kun zo kuna wayyo Allah. Da wa muke koyi ne? Muna koyi da ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Shekararsa 10 ina kira a yi gaskiya da adalci, a zo abin da Allah yake cewa ina so a so shi, abin da Allah yake ki muƙi shi. Ya koma Madina shekara 13, shekara 23 sannan Allah ya bayyanar da gaskiya da adalci. To a lokacin idan ya sare daga shekara 10 nan, za mu samu wannan albarkar rayuwar ta sauran shekara 13? Amsar ba za mu samu ba, amma ya jure saboda mutanensa na baya irin mu kenan da bamu san shi ba, iyayenmu ba su san shi ba, kakanninmu ba su san shi ba, kakannin kakanninmu ba su san shi ba. Ya samu nasara. To mu kuma dan me demokuraɗiyyar shekara nawa? Shekara 20 ne da wani abu. Mu zo mu ce mun gaji? Wala a'a, ba a samun yanci a banza.
Wai ba dabara ba ce wasu su ce su tunda sun gwada sun gwada ba su samu yadda suke so ba, ba za su ƙara fitowa su yi zaɓen ba tunda ɓata wa kansu lokaci suke kenan?
Jahilci ne wannan. Jahilci ne, baƙin jahilci. Duk wannan yake da wannan idea, akwai sa a ƙauye, akwai sa a birni, irin waɗannan jahilan mutanen wanda ba sa watan hangen future ɗin ‘'ya'yansu da jikokinsu, watan shine kamar rayuwar jikokinsu da ‘'ya'yansu ta gaba. Idan su taka tasu ta ƙare, ba wani mahaluki duk inna ikai da rashin kirki, ikai da rashin kishi, ice ya tashi a talauci kuma ya haifi ɗa ice shi ma itaso a talauci, ya haifi jika ice shi ma itaso da talauci, dole zai ce ya Allah, waɗannan ‘'ya'ya da ka bani, Allah ka albarkaci wasu domin in huta. To haka ake yi. Amma babu irin mutanenmu na arewa suna da ƙuri'ar ba za su jefa ba. Yanzu mun kai mu miliyan 20 da wani abu a Kano. Ta kamata aƙalla idan za mu jefa ƙuri'a a Kano, aƙalla duk lalacewa a ce muna da miliyan 5. Duk lalacewa a ce muna da miliyan 5 waɗanda za mu jefa ƙuri'a. Amma sai ka ga ƙuri'ar mu ta lalace a miliyan 2, miliyan 1 da wani abu. Saboda ragwanta, saboda lalacewa, saboda rashin niyya mai kyau. Sai sharri, sai zaman dakali, sai munafunci da cin junan mutane da hasada, ita ce aikinmu Kanawa. To don haka wannan lokaci ya huce, ku tashi mu nemi 'yancinmu. Uwa inda Osun State suka nemi 'yancinsu, suka kada wannan gungun 'yan siyasa da kuɗinsu da komai, suka je ɗimi-ɗimi. Kai idan ka ji amount ɗin da suka je, billahi lazi sai ka gigice. Amma duk da haka bai yi tasiri ba. Da yake wayuyu ne, an riga an tarantar da su, ku karɓa kuɗin ku zo kuma ku zaɓi gaskiya. Akwai wannan isa ije ya ce ku bashi kuɗinsa? Duk wannan ya zo ya ce ku bashi kuɗinsa, ai kwaci ubansa, domin ba ca ku kai iba ku ba. Shi ya kawo iba ku dan ina son zai cuce ku. To sai ku nuna cewa ai duk inna wayo yake ya san naki. Ku karɓa kuɗin ku zo mu haɗu mu kada gwamnatin Abba a jihar Kano, mu kada gwamnatin Ahmad Bola Tinubu a ƙasa baki ɗaya.
Mu zo mu zaɓi Abubakar, mutumin Adamawa, mutumin arziki, mutumin kirki, mai asali, mai juriya. Wannan isan yau, isan jiya, isan shekaran jiya.
Yanzu dai ka gama yanke ƙauna cewar abin da ake yi a gwamnatin ba zai kawo ƙarshe ba, har ka ma yanke shawarar komawa tafiyar jam'iyyar ADC.
Ka san duk abin da ya rage saura wata 5, wata 6 bai canza ba. Ƙarya ne, 'yan siyasa yaudara ne da mu, wasu daga cikinmu. Ba wani abu na alheri a game da mulkin demokuraɗiyya da muka samu a ƙarƙashin mulkin APC a wannan lokaci. Yanzu idan ka ce, ka san wasu mutane makafi ne saboda daƙiƙai ne, ɗan abin da ake basu ba zai kashe musu yunwa bari kishirwa, sai zo suna kare gwamnatin Ahmad Bola Tinubu. Ana cewa wai yayi aiki arewa. Kai a matsayinka na ɗan jarida, mu da muke nan gaba ɗaya, dan Allah wannan aiki Bola Tinubu yi mana arewa? Idan ka ɗauko express daga Abuja zuwa Kano, ba shi ne ya yi ta ba. In ma ya ƙarasa, ƙarasa zai yi. Idan ka ɗauko sa 55 daga Ajaokuta zuwa Nijar na gas, ba shi ne ya fara ta ba. Za ka ga mai girma shugaban ƙasa ya fara ta, Buhari. Hanyar shimfiɗa hanyar dogo ko daga Legas zuwa Kano, ba shi ya fara ta ba. Sai dai kawai ƙarashi. Ka gaya mun wani aiki wannan za a ce Bola Tinubu shine ya creating ɗinsa, izo ya asasa shi, ake yin sa yanzu a arewacin Najeriya, babu.
Gashi nan ana maganar cewar za a zo a yi layin dogo da zai kewaye ya game ƙwaryar jihar Kano.
Wannan zancen banza ne, abu ne a rubuce, yaudara ce irin ta 'yan siyasa. Don haka duk wannan ka rabu da shi, zancen banza ne don Allah, magana ce ta bakin 'yan siyasa, mutanen wofi wanda ba su da ba su da Kwarai da gaske.
To amma ilimi, kai kake magana akan ilimi. Jami'o'i nawa shugaban ƙasa ya samar wa jihar Kano a kama mulkinsa zuwa yanzu?
Shiwa?
Shi shugaban ƙasa Bola Tinubu.
To gaya mun Wanda jami'o'i nawa ne?
A can ƙaramar hukumar Kabo, Kano ta Arewa, inda gwaninka Sanata Barau yake. Baya bayan nan ma aka ce hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa ta amince su fara ma gabatar da karatuttuka. Ba ya samu.
Shikenan, yanzu idan ka ce Kabo, sai kuma wa? Gaya mun kai matsayinka na ɗan jarida. Ka ce ya buɗe jami'o'i da yawa a jihar Kano. Gaya mun a matsayinka na 'yan jarida. Kaga
Ita wannan ba abin ba namijin ƙoƙari bane ba.
Ai ita kaɗai a cikin mutane miliyan 20 da wani abu cewa ya yi ƙoƙari ya buɗe jami'a, zancen banza ne. Ita ma abin da imana alkunya imana, domin idan ka je kudu, jami'o'i nawa ya sa aka yi? Jami'o'i nawa aka yi? To amma saboda a yi balance shine iya da wannan ƙwaya ɗayan.
Amma ba ita kaɗai ba ce, FCE ma yanzu ta zama jami'a.
IFC tun lokacin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, mai girma DSP Sanata Barau Jibrin ya kai motion.
Amma ai janyewa aka yi, sai yanzu ne aka
To yanzu ma da aka je, ai da an janye ne saboda wasu al'amura da ake ganin za su iya faruwa. Yanzu kuma aka yi bincike aka ga sun komo daidai, dalilin kenan da aka tabbata, amma ba shi ya creating ɗinta ba. Wannan shine maganar da nake so in gaya maka.
Amma amincewar da ya yi ba abin a yaba masa bane?
Ba za mu yaba masa ba. Mu muke da ƙuri'a da muka bashi kashi 50 daga cikin 100. Musulmi suka ƙirƙiro Muslim Muslim ticket, Malam Nasiru El-Rufai, yau ga nan sun saka masa ina ɗauri. Idan kuma ka ce hanya daga Kebbi ko daga Sokoto zuwa Badagry, wannan faɗa ne, ba a fara ba tukunna, duk zancen banza ne.
To Ring Road fa da ake yi na da yake kewaye jihar Kano.
Tun lokacin Umaru ake.
Eh, amma ai ya ci gaba.
A to da ci gaba ba dole i ci gaba ba. Dole i ci gaba saboda tsari ne na gwamnatin Najeriya.
Shi ba
Dole i ci gaba. Idan bai yi haka ba, ya za a yi ya mana arin gizon ayyukansa a jiharsa ta Legas? Sai ya yi wannan makwal ne ai. Kana wani magana.
Amma sau tari aka ce wai ana ganin baiken wasu mahukuntan in sun karɓi mulki, wani wanda ya shuɗe ya fara aiki bai kai ga jallin kammalawa ba, shi kuma ya zo ya la'ubali da shi, amma shi ya zo ya yi, ai abin a ce eh san barka.
Ba fa yayi bane dan Allah.
Ya ci gaba.
Ba yanzu kashi 50 daga cikin 100 da muka bashi ƙuri'a, me yayi mana? Mu abin da ma muke sa zuciya da shi fiye da kowane aiki a duniya, a raba mu da tsaro. Rashin tsaron nan, to yanzu rashin tsaron ya ninka a yanda yake lokacin Buhari. Rashin tsaron ya kai ya kai Afirka da a North West ɗin nan an kashe brigadier general, an kashe kanar, an kashe sarki, An kashe wane ne, an kashe 'yan kasuwa wane ne. Kwanan nan ma kana gani suka kashe wani ciyaman, ina jin mutumin Sokoto ne ko mutumin Zamfara ne, suka kama shi suka kashe ciyaman na mulki. Kana ganin yadda wani shugaban Izala suka kama shi suka kashe shi. Kana ganin shugaban jama'iyyar APC suka kama shi suka kashe shi. Duk wannan barnar da ake mana, wallahi ka zo ka raba mu da tsaro, wallahi yau Atiku Allah isa ya zama shugaban ƙasa ya raba mu da tsaro, billahi lazi yayi mana aikin da muke buƙata, kada i mana komai. Wallahi Atiku a shekara 4 kada yi mana komai. Idan ya zo aka wayi gari, zan tashi da mota ta ƙarfe 10 in tafi Sokoto, ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 ina Sokoto, ba na jin ɗar za a tare ni. Wallahi Atiku idan yayi mana wannan yayi komai. Kuma ina rantse maka da girman Allah, jama'a, ina muku albishir, wallahi sai haka ta faru a mulkin Atiku.
Ya kake wannan ƙarfin gwiwa?
Ni na san ina da ƙarfin gwiwa saboda mun zauna aƙalla mun yi minti 25 da shi muna tantauna halin da arewa take ciki.
To amma ta ina yake tunanin cewar hakan za ta yiwu, tunda ana maganar nan ta tsaro ba kawai iya Najeriya ba ce. Magana ce da ta game duniya, ko ina in ka je akwai irin wannan fargabar fa an ce.
To amma magana da ta gama duniya, akwai sakakin mutanen gwamnati. A wayi gari a ce ɗan iska ɗan tawaye yana yin TikTok ya aika duniya ga shi ga abin da yake akwai. Yanzu yau ma ɗazu da na gani har suna da irin mai jigida ɗin nan wajen su 10 suka zarce, wasu sun kama wasu bindigogi na sojoji, sannan kaza kaza, suna cewa idan kun isa ɗan halal ku ku zo, kaza kaza, suna faɗa shugabanni. Mai amfanin NCC? Yanzu idan shugaban ƙasa na zaga, nan da mintuna kaɗan za a zo a kama ni.
To ai kayi
Ina zuwa tukuna, a duk inda nake.
Kayi babban laifi.
Ka fahimta? Misali nake maka. Kuma ai ba yanda zan in zagi shugaban ƙasa. Ni da kake gani na nan, wallahi tallahi ko zanga-zanga ba zan ci gaba saboda addini na ya hana ni.
Okay, to.
Addini na ya hana ni da in yi zanga-zanga.
Na ɗauka ko tsoro ne zai sa
Ai ba magana tsoro. In kaga kwamanda, ai ka san cewa da ganin kura ka san za ta ci akuya. Amma saboda addini na yayi mini da baibayi, ba zan yi zanga-zanga ba. Amma zan fito in faɗi albarkacin baki na, mu ki waɗanda suke haddasa mana zalunci a ƙasar nan, mu ki waɗanda suke haddasa mana fitina a ƙasar nan. Yanzu a ce duk waɗannan 'yan iskan 'yan ta'addan babu inda aka san yadda suke, anya za kai za ka yadda? Ye waɗanda fa suke TikTok da sauransu, suke batsa da sauransu, dan nan zaka ga an kama su. Amma ya ba za a yi tracing ɗin waɗannan 'yan ta'addan ba? Kai ka san akwai lauje cikin naɗi, akwai waɗanda suke benefiting akan wannan harkar ta 'yan ta'adda, akwai waɗanda yake suna cin riba. Don haka bari in gaya ma gaskiya, mu 'yan Najeriya, 'yan arewa, za mu tashi, za mu tallata Atiku, za mu yi Atiku domin mu fita ƙasar nan mu zauna lafiya ko arewa mu zauna lafiya, shine mu zaɓi Atiku Abubakar. Kuma mun yadda za mu yi shi, 'yan arewa sun yadda za a yi Atiku Abubakar. Magana ce ta ceton kai. A muka yi shugaba Muhammadu Buhari ba shi da ko sisi, kati muka ringa sayarwa, talaka suna saye suna gogewa da aƙida, sai da muka yi Buhari. Ka san ko babu wani ɗan siyasa mai rai da lafiya wanda aka bi a duk Afirka yake da farin jinin mai girma Janar Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa. Ko Nelson Mandela bai kashe farin jini ba, ko irin su Jomo Kenyatta ɗin nan na Kenya, shugaban da, ko irin su Nkrumah na Ghana, waɗanda suke da kishin Afirka da kishin ƙasar da sauransu. Za ka ga cewa duk abin da ka sani sun yi shi bisa adalci, sun yi su bisa kishin ƙasarsu. Ba mu ga dalilin da ba za mu yi kishin ƙasa kamar su Sardauna ba. Dole mu 'yan arewa mu koma, dukkanmu mu koma Sardauna, dukkanmu mu koma Tafawa Balewa, dukkanmu mu koma Malam Aminu Kano. Mu so junanmu, mu so arewa. Yanzu duk abin da ka sani wannan su Sardauna suka yi shi a arewa, abun bakin ciki, idan ka duba tarihin wallahi sai ka yi kuka. Yau banda Ahmadu Bello University, wanne ne ike listin
A duk Faɗin arewan gaba ɗaya?
arewa? Wallahi babu. Gaya mini yau ina sunu Najeriya, ina Gaskiya ta Style, ina wane ne, ina wane ne, duka gaba ɗaya in arewan ne kuma suka kashe su.
To ai shine in ce ba laifin mutanen arewan
Shine to laifin arewa da laifin rashin wayewa. Amma duk mutumin da izo zai zalunce mu a arewa, mu haɗu da talakawa mu ci ubansa.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, gobe ba ɗan iskan da zai zo ice zai mana haka. Ai ana amfani da jahilcin mu, ana amfani da rashin wayewar mu, ana amfani da gidadancin mu. Shi yasa kake ganin suke cimma burinsu. Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Yanzu ba kira muke afuwajan afuwajan ba, arewa gaba ɗaya mu zo collectively mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu zo mu sa Atiku a gaba. Akwai ɗan siyasar da zaka sa a gaba yanzu a arewa da ya kai Atiku? Akwai ɗan siyasar da zaka sa gaba a ƙasar nan Najeriya da ya kai Atiku?
Da kai magana ƙuri'un da kace ya fi kowa yawan ƙuri'u, ka manta wanda yake biye masa a wancan zaɓe na shekarar 2023, shi Peter Obi. Kana nufin shi ma yanzu yadda yake da tikitin takara a jam'iyyarsa zai iya miƙa wuya akan wannan sulhun idan an zo yi misali?
Duk mai kishin Najeriya da mai kishin al'ummar Najeriya da mai kishin halin da ƙasar nan take ciki a yanzu zai saukar da kansa ƙasa. A zaɓi wannan ya fi cancanta, wannan yake da yawan jama'a. Shi Obi ai ya san cewa gogewarsa a siyasa ba ɗaya take da mai girma Atiku Abubakar ba.
Amma karsashi a jiki fa, na ƙarfin jiki da ake
Karkashi a jiki, shi a kansa Atiku, ai bari in gaya ma gaskiya, kar kai amfani da jikin mutum, a tsufan jikin mutum, kai amfani da zuciyarsa, ya take, ƙaƙƙarfa ce ko kuwa ba ƙaƙƙarfa ba ce. Idan mutum ya zama yaro yanzu, abin da Atiku zai yi da abin da zai tsaya, billahi lazi, Obi ko kuɗi ka bashi ba zai iya ba, saboda bai da wannan ƙarfin zuciya, bai da gogewa irin ta Atiku. Ina so in gaya ma, shi isa wannan autan fuka-fuki lalata abokin tashi Obasanjo, shi yasa ka ga iraba tafiyar, i ɗauke shi da shi da Kwankwaso su zo. Shi ya san ba za su ci zaɓe ba, amma menene? Saboda gabar da take tsakaninsa da Atiku, wai ka Atiku ya zama shugaban ƙasa. Kai Allah ne kai? Me isa baka ci zaɓe a garin ku ba? Me isa baka ci zaɓe a mazaɓarka ba? Shi ma ai arewan uwa inda muka Bola Tinubu haka muka yi masa mutunci da kimanci, muka ba shi ƙuri'a fiye da jiharsa, amma izo yi mana ɗan kashi a cikin wando. To don haka su kansu sun san cewa ya hallaka su saboda gabarsu da Atiku. Atiku na farko ya kada shi a tazarce, bai maimaita ba. Atiku shine ƙashin bayan karya tazarce. Ina jin haushin wannan. Sun yi shari'a sau 11, Atiku ya kada shi a kotu sau 10, lokacin kuma da Obasanjo shugaban ƙasa ne, shi kuma ina mataimakin shugaban ƙasa. Kaga gogewa da nasara da sanin ya kamata da kuma haƙƙi na wannan aka cuta ba shi da hijabi, haka Allah ya ce subhanahu wata'ala. Aka zo aka kada Obasanjo a kotuna. Sannan na biyu, lokacin da zai koma, komawa ta biyu, gwamnonin arewa suka ce ba za su zaɓe shi ba, Atiku za su yi. Suka ce ka zo ka fito mu zaɓe ka, tunda su suke da delegate. Durƙusawa i har ƙasa ina cewa da Atiku, dan Allah ka taimake ni in koma, dan Allah. Durƙusawa har ƙasa yayi. Atiku kirawo waɗannan gwamnoni, ice shikenan, a bar shi yayi, ni zan ci gaba da zama mataimaki. Kai, akwai wanda zai samu wannan damar ibatta idan ba Atiku Abubakar ba? A lokacin in ya ce shikenan na tsaya, wallahi duka gaba ɗaya su suke da delegate, zaɓarsa za su yi zama. Akwai wanda yake da tawali'u irin Atiku? Ya san cewa lokacinsa Allah Ubangiji bai kawo ba, lokacin da zama shugaban ƙasa. Yanzu kuma lokacin da Atiku zai zama shugaban ƙasa ya zo, wannan 2027, da yardar Ubangiji subhanahu wata'ala da ƙarfin ikon Allah, Atiku zai kada Tinubu, Atiku zai ba Tinubu mamaki. Ina kan gwamnatin, yanda Buhari ya kada Goodluck ina kan gwamnatin, haka Atiku da ƙarfin ikon Allah zai kada Bola Tinubu ina kan gwamnati. Kuma za mu fito, za mu zuba ƙuri'a, za mu faɗa talakawa babu abin zaɓi sai Atiku Abubakar. Wannan shine magana ta gaskiya, kuma ra'ayina kenan, aƙida ta kenan, babu wanda zai canza min ita. Ina yin siyasa don ci gaban arewa, don ci gaban talakawan arewa, don ci gaban al'ummata na arewa nake yin siyasa. Ba ina yin siyasa don a bani kuɗi ba. Yanzu ina siyasa don a bani kuɗi, ni na san inda zan je in samu kuɗi. Kuma wallahi duk mutane da suke tunani, wallahi gani ne Atiku ya fi kowa cancanta. Ina rantsewa da girman Allah subhanahu wa ta'ala, billahi allazi la ilaha illa huwa, Babu naira ɗaya tsakanina da Atiku.
Har waccan ziyara
Na rantse da girman Allah, duk sanin da ne wa Atiku a wannan watannin, wallahi azimu la ilaha illa huwa, ba naira ɗaya da Atiku ita ba bani, kuma ban taɓa tambayarsa ba. Ai mataimakin shugaban ƙasa ma Kashim Shettima ya faɗa haka, yake cewa ni na rasa irin ka, me isa ba ka roƙo kamar na sauran 'yan siyasa? Na ce ai ba haka aƙida ta take ba, ubana ɗan NEPU ne, kuma shugabana Malam Aminu Kano, shugabana Abubakar Rimi, duk ya tsaya mana akan cewa mu riƙe sana'ar mu, mu zama masu mutunci. Shi yasa ka gani. Amma na rantse maka da Allah, kwandala babu tsakanina da Atiku. Amma abin da isa na san cewa babu wannan i kamata i cancanta i zama shugaban Najeriya irin Atiku. Wallahi wannan shi yasa lokacin da ne Tinubu ai ibani kokobo, lokacin da Buhari shekara 10 'yan ƙananan gidaje na da filaye na duk sai da na sayar akan Buhari, wajen tafiya campaign, wajen tafiya ziyara Kaduna, wajen program.
To ai 'yan ƙanana ka taɓa, ba a taɓo manyan ba.
Ba magana haka ba, ai ƙananan su nake da su a lokacin, ba zan yi ƙarya ba, ba ni da wani babbar kadara a lokacin. 'Yan ƙananan nan dai lokacin da ina canji a Lagos na sai kayana. Duk sai da na batar da su akan shugaba Muhammadu Buhari. Kuma a lokacin ba wanda zai baka gudunmawa waya kan kana bin Buhari, dan ana ganin kamar shashashan mahaukaci da kai da Buharin. Wani baya son sa, wani baya son sa, wani baya son sa, ya zai ya zama shugaban ƙasa? Kuma Allah da iko yake, duk mukiya Buhari mutum ɗaya ne ya mutu, amma duk sauran suna raye, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zama. Wani ma ca ice mutukar suna da rai Buhari ba zai zama shugaban ƙasa ba, sai ya shiga hurumin Allah subhanahu wata'ala. Allah kuma i ƙaryata shi, i mai da shi shugaban ƙasar. Ni na saba juriya in bi mutum ba ko sisi. Mutane ne idan an yi magana yanzu duk wannan gaba ɗaya da je wajen Atiku nan, kowa sai ya ce na je na karɓo dala, na je na karɓo dala, na je na karɓo dala.
Babu ƙanshin gaskiya a wannan.
Billahi lazi duk ƙarya ne. Na rantse da girman Allah uwa inda na rantse wannan Allah shi ya bani iko nake wannan hira da kai. Wallahi babu naira ɗaya tsakanina da Atiku, amma akwai ƙaunar da ko biliyoyin kuɗi ya bani ba za ta zace haka ba. Yau Atiku ya ɗauki biliyan 1 i bani, ƙaunar da nake masa ba za ta canza a wanda bai bani ko kwabo ba. Saboda ai da na yi adawa da shi saboda shugaba Muhammadu Buhari, ba magana da ban faɗa a kansa ba. Na je ce to magana da na faɗa ma baya, kai ɗan adam ne, ajizi ne kai, ni ma ajizi ne kai, ka yafe mini. Yace wallahi komanda, Wallahi har neman yafiyarsa ne.
har neman yafiyarsa?
Yace na yafe ma komanda, ai bani adam ne kai, zaka iya daidai, zaka iya kuskure. Yace yanzu dama abin da yasa ne adawa da kai saboda ƙauna da soyayya da nake wa Buhari. Wannan ita ce. Kuma a lokacin ma da aka Muslim Muslim ticket na kalubalance shi, amma kalubalantaka akan rashin sani, kuma sun riga sun gama da mu, sun raba wannan campaign din da addini, shi yasa suka yaudare mu. Kuma duk wanda aka ce Muslim Muslim, a matsayina na musulmi na kirki, ai ba zan ki Muslim Muslim ba. Amma daga ƙarshe sai suka zo, ashe yaudara ce, maƙaryata ne, aka rufo mana kura da fatar akuya. To yau Allah ya cire wannan fatar akuyar, mun gane kurar kurar ce. Don haka mu fita a ƙasar nan mu yi Atiku Abubakar radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda da shi.
Masu sauraro, shiri na musamman ne kuke sauraro wanda kamar yadda tun da fara kuka ji muna tattaunawa da shugaban ƙungiyar Arewa Media Group gatan Funaka Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda, wanda kashin farko kun ji irin taza da tsifar da ya dangane da abin da ya faru sakamakon zaɓen da aka gudanar na gwamnan jihar Osun